Yana mana goyo a baya. Afuwan haka kalla za a canza wannan. Yana affecting din namu. Eh, yana affecting din namu. Za a sa shi.
Sun ce yana muryan baya fita ne, akwai gidan rediyon da suke ɗauka. Ina za a sa shi? Haka yayi? Haka yayi?
Yana affecting ya.
Ya haka?
Assalamu alaikum. Ina cikin suratul Ra'd, sura ta 13. Za mu tashi a kan aya ta 10.
Haka yayi?
Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shine Asadi Munzir dan Maulana Sheikh Ibrahim Usman Bauchi, wanda zai fassara Sayyidi Bashir dan Maulana Sheikh Ibrahim Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من سر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. عالم الغيب والشهادة. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi wa kansa kirari bayan a baya buɗe ya halicci sama ya ɗaga ta ba madogara, ya shimfiɗa ƙasa, ya keta mata ruwa masu gudana, ya horar da rana da wata, sannan a ƙasar bayan yi ta ga ta maƙotaka maƙotaka, kowane yanki da kamanninsa da launinsa da irin tsiron da yake tsararwa, ga su kuma mutajawiratu da jannatin min anabi, ga shi ana shafe su da ruwa ɗaya. Ya yi misali da wannan a matsayin hujja kan in an mutu za a tashi. Fa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban inna lafi khalqin jadid. To bayan ya kalubalance su wajen neman gaggawa da azabar Allah in ba su imani da maimakon su nemi wato abu mai kyau, kuma bayan a ba su yadda ake da kafiran baya a wurin kalafin ƙarfin wasu baya cewa Allah mai yawan gafara ne mutane ko kan zaluncin su, ya faɗi yadda ya san mace mai ciki, yadda wato ɗan jinjiniya ke farawa tun daga gudan jini har ya zama tsoka, har ya zama ƙashi, har ya girma, da abin da ake ragewa na kwanakinsa na zaman ciki da abin da ake ƙarawa, a cewa alimul gaibi, wannan sanin abin da ke cikin mahaifan nan yana cikin Ilimin gaibu guda biyar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, hadisi Abdullahi da Umar ya ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, sai ya karanta inna Allah inda ilmu sa'a wa yunzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. To ba wannan kaɗai ba, alimul ghaibi wash shahada, ba waɗannan gaibuna gaibobi guda biyar kaɗai ba, wato gaibobi duk abin da yake koyi ma Allah shi masanin abu ne. Shi a wurin Allah ba koyayyen abu ba tana bayyananne, da koyayyen da bayyananne daidai suke wurin Allah. Gaibu a wurin ne gaibu, wurin Allah babu gaibu. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Wani abu ko menene ko menene bai kula wa Allah walau a ƙasa ko a sama. Ya faɗi gaibu ana magana da halitta ne, amma ba Allah ba. Allah ga babu gaibu a wurinsa, komai a bayyane yake. Dangane da mu ne akwai gaibu. To kullum Maulana Shehu ya shiga su mutum da Allah ta'ala wa ba ya sha karanta mana gaibu wajen sulhunta shi Alƙur'ani yadda za a shiga aljanna lafiya. Domin idan ka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah, gaskiya ne, Allah ya faɗa Allah ya ayyuka sama ga gaibu illa Allah. To in ka ga wani waje kuma Allah ya ce ya san da manzanni gaibu, kuma aka zo ya san da waɗansu ma, to in ba da wannan karatu na Maulana shi kaso ko da ba, zai wahala, ba ma zai yi ba ka samu mafita in ba ka saka yau aka kashi biyar kamar yadda Maulana shi ya saba ba, cewa akwai gaibin da yake banci zatin Allah shi kadai, Allah kadai ya sani, bai sanar da kowa ba kuma ba zai sanar da kowa ba. Shi ne gaibin cikin suratul Naml cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ya Rasulullahi, ka gaya wa duniya sama da ƙasa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Shi yasa ba ya haɗa magana da cewa wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba sun lokacin da za ta tashi su ba, ma'ana tashin kiyama ma. Inna Allah indahu ilmu sa'a yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha innama anta munziru man yakhshaha. To wannan kenan. A gaibin da yake banci zatin Allah shi kadai ya san, bai san da ba ko an san da Allah bai san da shi ba. Gaibu na biyu kuma wanda Allah yake banci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kadai ya san da shi, bai san da sauran annabawa ba, dan ya fifita shi a kansu. Wannan shi ne cikin suratu Ali Imran inda yake cewa wa ma kana Allahu liyudliyakum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Cewa Allah ba zai taɓa buɗe muku gaibinsa ku sani ba, amma zai zaɓi a cikin manzannin sa wanda ya ga dama a ciki ya nuna masa. Ku dai ku yi imani da Allah da dukkan manzanninsa. To a nan dukkan annabawa mujtabauna ne, dukkan su mustafan ne, ba wanda ba zaɓaɓɓe ba. Wa inna indana la min al-mustafain al-akhyar. In a cikin zaɓaɓɓu Allah ya ce zai ƙara zaɓe, kai ba sai an gaya maka ba, ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah ya tashi fassara mana wannan gaibu na Ali Imran a aikace, sai dai ɗau annabi a tafiyar dare, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Kaga tun daga masjid al-haram har zuwa masjid al-aqsa, ga mutanen Makka zuwa kwana a Makka da sauran muminan Makka da duk wanda bai raka annabi Isra'ila ba, wannan gaibu ne, ba mu san shi ba, amma Jibril ya sani dan da shi aka yi. Kaga yau bai kamaci annabi shi kadai ba ke a wannan. Aka je aka gamu da Annabi Musa a kabarin sai yana sallah, Gaibu ne ga yau, amma shi Musa ba gaibu bai dan sun gaba da manzon Allah. Wa laqad atayna Musa kitaba fala takun fi miryatin min liqa'i wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Aka je Baitul Maqdis, aka tara dukkan annaba, ya gan su suka gan shi. Mu wannan gaibu ne a wurin, amma wajen sauran annaba ba gaibu ne dan sun ga annabi ya gan su da su haka. Aka hau sama ta ɗaya, duk wanda aka bari baya sama ta ɗaya gaibu ne, abin da ya faru sama ta ɗaya shi bai san shi ba, amma annabi ya san me ya faru shi ne. Sama ta biyu annabi Isa da annabi Yahaya, sama ta uku Annabi Yusuf, sama ta huɗu annabi Idris, sama ta biyar annabi Harun, sama ta shida Annabi Musa, sama ta bakwai Annabi Ibrahim ala nabiyina Muhammad wa alaihi salatu wassalam. Waɗannan duka gaibu ne mu a gare mu, amma waɗanda aka yi da su ba gaibu ne. Jibril duka wannan abu a wurinsa ba gaibu ne, har sai da aka je Sidratul Muntaha, inda ha jannatul ma'awa iz yaghsha sidrata ma yaghsha. Da aka je Sidratul Muntaha, Jibril ya ja kujera ya zauna, to yanzu za a shiga gaibin da Jibril ba bai sani ba. Manzara sallallahu alaihi ya tambaya, a fi misli hadha al-maqami yatruku al-khalilu khalilahu? Jibril, a yin wannan wuri nan ne masa zuwa musulun? Sai ce ai mu manzanni wa mu mala'iku wa ma illa illa lahu maqamun ma'lum. Kowa na da wurin sa inda bai wuce ba, ban taɓa wuce nan ba. In zan wuce nan da kaurin gashi to na saba kenan. To kaga annabi ya wuce wuri ba da kaurin gashi ba, tafiya mai nisa, Allah kaɗai ya san nisan da zai. Kaga abin da aka wani biyu masu muntaha ya faru saboda nan gaibu ne ga dukkan halitta, har da Jibrilu, har da Annabi Ibrahim da ya mamur, har kowa cikin kaunu bai san me ya faru tsakanin annabi da Allah ba, wannan gaibu. Kaga gaibin da yake banci annabi Muhammadu shi kaɗai kenan sallallahu alaihi wasallam. Wani annabi ko mala'ika li waqtun ma Allah la yasuni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Sai zama ba wanda ya san wannan gaibu. Mun ji Qur'ani ko Qur'ani zai dan gaya wannan gaibu, sai ya ce mana fa'auha ila abdi, me ya masa wahayi? Ya ce ma auha. Allah ya yi wa babban bawansa Annabi Muhammad wahayi, kuna jira ya faɗi menene? Sai ce ma auha, abin da ya masa wahayi. Abin da manzo ko ba abin ba ya zama gaibu ko bai zama ba? Ya zama annabi ya ke bantu da wannan gaibu ko bai ke bantu ba? Har abada ba da ya fassara maka bi tafsir da ya faru. Za a iya ce maka an dawo da sallah biyar, iya abin da aka samu rabuwa kuma Allah kada ya sani, sai annabi. To kaga walakin Allah yajtabi min rusuli man yasha fa'aminu billahi wa rasulihi. Sai gaibin da yake da sauran annabawa wanda duk ba annabi ba bai san gaibin ba, shi ne kowane annabi ran da Allah ya zaɓe shi, ya kira shi, ya aike shi, ya naɗa shi annabi, daga Allah sai annabin sai Jibril alaihi salam a tsakani da ke kaiwa, su kadai suka san, sai shugaban halitta wanda Allah bai koya su ba, tun da suna ƙasar shi alaihi salatu wassalam. To wannan gaibin da yake mace annabawa da su kaɗan su, sai abin da suka saka, abin da suka gada masu da abin da Allah ce su isar su isar, wanda bai isa isarwa kuma ya zama yana gobe. To wannan kenan. Daga nan sai gaibin da yake banci siddiƙai, waɗanda su ne rankin ƙasar na annabawa. Shehu na cewa su siddiƙai kamar sakatarorin annabawa ne, ba sa mutuwa. Wani lokaci annabi ne wala ke inna wuta da siddiƙan nabiya, ko ka ja ce Yusuf a yi siddiƙan abdina, saboda ba sa in hajji siddiƙ manzo Allah sana zuwa da Abubakar as-Siddiq wannan ne ba abu. To su suke bin annabawa a daraja, su kuma makamin su Allah yana sanar da su ne da bai sanar da wani su ba. Alhafiz Jalaluddin Abdurrahman Suyuti ya kawo waɗannan da dama A cikin tarajin na Khulafa'ur Rashidun, kowanne a ciki ya kawo babi musamman ya ware wanda ya faɗi irin waɗannan da Allah ya musu ruwa na kashi da suka yi. Ya yi na Abubakar, ya faɗa radiyallahu anhu, ya faɗi lokacin da ya zo rasuwa cikin watan Jumadal Ula, yake cewa matarsa, a yake cewa yarsa sai da Aisha, na ba ki da biyu gwando 20 ba ki ba, amma in na rasu kuma ya zama na gado, ko magada na kuma yan uwanki maza biyu ne, yan uwanki mata biyu. Ta ce, ya baba, na san yan uwata Asma'u, na san yan uwana maza, akwai Abdurrahman, akwai Muhammad, wane ne ɗayan mu matan? Ya ce ga ta nan a cikin Bintu Fa'ida, ‘yar makwabci na kare da tun sai wacce na aura, tana ɗauke da ciki, amma sai na rasu za ta haihu, za ta haifi ya mace, ita ce cikon nawa. Kuma hakan aka yi da ya rasu, ita Bintu Fa'ida tun sai din ta haifi ya mace, aka sa mata Ummu Kulsum. Kullum shi yana biya mana wannan karatu, sai ta Umar ne ya aure ta Abu Ubaida. Daga baya da Ummu Kulsum yana da Imam Ali da Abi Talib da sai ya Fatima alaihi salam. Daga nan wannan Umar ibn Khattab shi kam in ka zo ma fa hadis wala haraj, shi yana da irin wannan ba iya da dama shi radiyallahu ta'ala. Imam Bukhari ya rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laqad kana fi man kana qablakum mukallamun wa muhaddathuna fa in kana fikum ahadun fa huwa. A cikin mutanen da suka zo kafin ku akwai mutanen da ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne, amma Allah na magana da su. Mukallamu wa kallama Allah Musa takliman, mukallamu. A cikin mutanen da suka zo kafin ku akwai wanda ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne, amma mala'iku na magana da su, muhaddasu. Fa in kana fikum ahadun fa huwa. In dai a al'umma ta akwai irin wannan, to Umar ɗaya ne a ciki. A shirin hadisin al-Imam al-Hafiz Ibn Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani yana cewa ya kamata fa a sani wannan ishara da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Umaru baya nufin ya keɓanci Umaru shi kaɗai, banda Umaru ma al'umma ana samun masu irin wannan. To kaga gaibu ne, Allah ya magana da mutum. Sai na Ali yana cewa wallahi muna da yaƙini a wajen wani sabbin cewa mala'iku na suna magana da harshen Umar, saboda yadda zai faɗi abu ya tabbata. Abdurrahman ibn Auf ana cikin masallaci rana ya taɓa wani juma'a da Sayyidina Umar yana kan mimbari yana hudubar juma'a, kawai sai Ibn Auf ya lura Umar ya ajiye hudubar gefe yana cewa aljabal aljabal ya sariya, aljabal aljabal ya sariya, maza sariya ku ta wurin dutse, ku ta wurin dutse. Da aka sauko sai ja rigar sai ce, amirul mu'minin, kana so jama'a kuma su fara raina mana kujerarka, kana huɗu ka kuma magana da sariya da yake can yaƙi can ƙasar arna da nisa? Sai ya ce eh, hangowa ne za a ci su da yaƙi, shi ne nake ba shi mori ya ta wurin dutse da sojoji, wataƙila Allah zai ba shi nasara, kuma na san mala'iku za su isar masa da murya. Ba haɗa kwana 30 ba sai da ɗan saƙon sariya ya sauka a Madina, ya ce ya gaya wa sarkin musulmi wata juma'a da ta gabata, juma'a da za su suka wuce, dab da za a yi sallar juma'a suka ji muryar sarkin musulmi za a ci su da yaƙi, ya ce su yi ta wurin dutse, suka yi ta wurin kuma suka yi nasara. Kaga wannan makamin siddiƙiya ne Umar ya hau. Haka Usmanu, wani ya zo gaishe shi, shi wani ya san me yayi, ya san yayi wasanni da mata a hanya. Daga shigowa Usman ya ce ba abin da na tsara kamar in ga mutum fuskarsa duk zina zina a fuska. Sai mutum ya zo a wannan ba da Rasulullah, wahayi bayan annabi ya bar duniya? Ya ce a ba wahayi. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ali ibn Abi Talib yayi wannan da dama. Yana cikin karatun da za mu zo an jima, wani mutumi daga kabilan Murad ya zo masa, ya amiral mu'minin, Ni ɗan ƙabilan Murad ne, kuma na ji suna hira, suna haɗa baki, suna gudu suna shirya da su kashe. Fahtaris ya amiral mu'minin, ya lokaci ya da aka ɗauki masu gadi su riƙa baka kariya. Sai Ali ya ce ina, ba yanzu da mutuwa na ba, mutuwa na tukuna, ni na san lokacin da zan mutu. Kai ba ka san ajali ne kayan mutuwa ba, ai ajali shi ke kare ka daga mutuwa. Ba abin da ke gaba ka kariya kar ka mutu kamar ajali. Da Allah bai rubuta ajali da haka za ka mutu, za ka mutu kenan. Amma rubuta ajali, sai ajali ya baka kariya, ko an so ka mutu ko wani haka, sai ka ki mutuwa dan rubutun da Allah ya bai zo ba na ajali. Ya yi wani da dama yana shari'a a jikin wata katanga, aka ce Aminu za ta faɗi, ya biya ya biya ta ce eh, wannan girman ta ne ta faɗi, tana iya sanadin rayuwa ta ba, amma ba za ta faɗi ba sai na gama. Da ya gama ya tashi kuma ta faɗi daga baya. To suna da wannan da yawa da Allah wani jami'a. Ta ga gaibu su kai kenan. Daga nan sai gaibu mun faɗi na Allah shi kaɗai, na manzo Allah sallallahu shi kaɗai, mun faɗi na annabawa su kaɗai, wannan ne na siddiƙai. Sai na biyar na ƙarshe shi ne na cikin suratul Baqara, wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba wanda ya sai samu wani abu da ya buga da ilimin Allah sai abin da Allah ya ga dama. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allama al-bayan. To wannan ilimi ne Allah ke bayarwa wanda ya ga dama, har kafiri wanda baya sallah. Sai Allah ya bashi ilimin sanin abin da ya kuma waya, ya zo ya ce in an tona nan za a samu fetur, za a samu kuza, za a samu gold. Kai baka shiga ƙasar ba, shi bai shiga ba. Kai gara kai nan aka haife ka, shi ba nan aka haife shi ba, zuwa yi amma ya ga maka in an tona akwai man fetur. To wannan gaibu ne Allah ya ga dama ya sanar da shi, ba yadda aka yi, saboda wala yuhidu bi shay'in illa bima sha Allah ne ya ga dama ya bashi. To wannan shine matakan gaibu hawa biyar. A alimul gaibi wa shahadatul kabirul muta'al, Allah mai girma wanda ya ɗaukaka, ɗaukakarsa ta kai matuƙa. Sawa'un minkum man asarra qawla, a wurin Allah saninsa da gaibi da saninsa da sarari wato daidai ne a gare shi. Man asarra qawla, wanda ya koyi zance a cikin ku, wa man asarra qawla wa man jahara, wanda ya koyi zance da wanda ya bayyana daidai suke a wurin Allah, ba bambanci. Wa man huwa mustaqfin bil layli wa saribun bin nahar, da wanda ya kuya cikin dare, cikin duhun dare yake wani abu, ko yake tafiyarsa, ko yake wani abun da ba wanda ya gan shi, da wanda ya fito da rana ido na ganin ido yana hidimominsa, saribun bin nahari, daidai suke a wurin Allah, ba bambanci, saboda ya sa abin da ya koya wanda ya bayyana.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. له معقبات, nan lahu idan lamirin ya koma wa man mustaqim bil layli wa saribun bin nahari ne, to lahu mai tafiya din in basarake ne, yana da masu masa gadi suna tare shi, suna ba shi kariya, suna take masa baya, suna ba shi kariya gaba da baya, suna dan kar wani abu ya same shi. Ya kazu da min amrillah, suna ganin suna iya tare masa wani abu daga lamarin Allah. Idan kuma lahu lillahi ne, lahu mu'aqibatu, Allah yana da mala'iku. Akwai hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wan-nahar. Fa idza ja'a cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wan-nahar yajtami'una waqta salatil subhi wa salatil asr. Fa idza araju sa'alahum Allah ta'ala wa huwa a'lam ماذا تجدون العباد يفعلون قالوا وجدناهم يصلون وتركناهم يصلون أو كما قال ماذا معناه. Annabi yana cewa akwai mala'iku da suke karɓa karɓa a cikin ku, masu muku gadi, masu kula da ku da daddare da rana. Wannan jumlar ta hadisi cewa ya ta'aqabuna mala'ikatu ko mala'ikatun rahmani fikum ya ta'aqabuna yana cikin jumlar da malaman ke misali suna kiran da wai aka nuni albarani. Wato a ka'idar larabci idan suna zahiri ya zo bayan fi'ili, to misali wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, ba za ce wa qalu allazina la yarjuna ba, tunda allazina la yarjuna ya isa misali, sai ya zama wato jam'in wawun jama'a ba zai zo ba da nu in dai suna zahiri ya zo. Sai Laraba suna misali wanda aka nuni albarari. To wannan hadisi yana cikin hujja da irin wannan lahaja ta larabci na ce aka nuni albarari. Na'am, musulunta mu kana jin Hausa? Kina jin Hausa? Daga hannu haka kike la ilaha, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa shi ne kin yadda tun daga zuciyarki har bakinki ba wani abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komai, yayi kowa. A kin yadda ba abin bautawa da gaskiya da cancanta sai shi, kin yadda? Sannan kuma kin ce kin yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya yi shi wannan addini na musulunci, kin yadda? Sannan kin ce kin yadda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne, Allah ba yi da ɗa. Yadda Annabi Adam Allah ya yi ba uwa ba uba, ya yi Hawwa ba uwa, haka ya yi mu kuma da uwa da uba, haka yi Annabi Isa kuma da uwa ba uba. Kin yadda? To alhamdulillah kin zama musulma. A da yau dukkan musulmi duniya ɗan uwanki ne, za a koya miki yadda ake ki wanka na shiga musulunci. Wannan wanka duk lokacin da kwanciyar aure ya kama ki da mijinki sai kin yi, sannan ki sallah. Za a koya miki yadda ake alwala, yadda ake sallah biyar, akwai salloli a cikin guda biyar a rana. Sannan kuma muna fata Allah ya baki a arziki ki fita zakka. Sannan muna fata Allah ya baki arziki ki biya ki hajji. Sannan kuma za ki kame baki daga yanzu, ba ki ce ba ki sha ba, za ki ƙarasa wannan azumi na wurin yau da mu. Kuma da niyyar gobe, ki kwana da niyyar gobe za mu ƙarasa wannan azumin da ke insha Allah. Daga yau duka abin da yake haramun ne akan musulmi, kima haramun ne akan ki, kamar shan giya, kamar cin naman alade. Sannan kuma menene sunan ki na da? Na'am, Blessing. Wani sunan ke so yanzu na musulunci? Sa'adatu. Masha Allah. Allah, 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 Allah ya riƙa hannunki, Allah kuma ya riƙa mana gaba ɗaya. Yanzu za a je ki gwada miki ɗaki wanka, a gwada miki ɗaki insha Allah. A wannan mala'iku masu gadi, mala'iku masu gadin mutum.
Wanda hadisi Abu Hurairah ya gaya mana, wanda suke karɓa karɓa sallar asubahi suke saukowa, sallar asubahi suke saukowa, sai na la'asar su zo su karɓe su, su kuma su kwana da mu da asubahi su ma sai su dawo. Shi yasa in Allah ya tambaye su ne kuka samu bayina suna yi, Allah ya fi su sani. Sai su ce tarak wajen nawa mai sallun lokacin da muka je da la'asar kenan, wa tarakna mai sallun da muka baro da asubahi. Su ma da suka zo da asubahi su ce wajen nawa mai sallun, kuma da muka baro da la'asar ma tarakna mai sallun. Kaga kyakkyawan shaida kenan. Min amri ya faduna min amrin lahi nan min bi ma'ana bi amrin la ya faduna, ba wai min amrin lahi a suna tare su daga hukuncin Allah ba, a'a suna tare su da umarnin Allah cewa su ba su kariya. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, Allah baya canja wato abin da ke tare da mutane na yanayin rayuwa. In sun samu kansu wani yanayi mai daɗi, Allah ba zai canza ba sai suka canja suka koma mugun hali, sai mugun yanayi ya zo ya karɓa. Allah ba zai canja yanayin mutane a suna yanayi mara daɗi saboda mugun halinsu ba, sai in suka canja suka gyara halayensu, sai Allah ma ya canja musu. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin, Allah ba ya canja abin da ke tare da mutane hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja abin da ke tare da suna halaye. Kaga yanzu inda za a haɗa halayen mu marasa kyau a tara wuri guda, sai ka gane masifar da muke ciki ko ɗaya bisa dubu ba ta kai mugun halin mu ba. A hakan ma Allah ya yafe da yawa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Abin da ya same ku na musiba, abin da hannayen ku suka aikata ne, dan ma Allah na yafewa da yawa. Allah tun da ka yafe da yawa, muna roƙo ka yafe kaɗan ɗin ma, tun da kaɗan ɗin bai kai da yawa ba ya Allah. A la yughayyiru ma bi qaumin, wannan yana mana wa'azi jama'a musulmi. Wato idan muna addu'a sai mun ƙara da aiki. Addu'a Allah ya yi aiki kuma gyara halayenmu mara kyau har ya zama aikin ya sa an gyara. Sahabbai a zamanin su ko yaƙi suka je, in wani ya manta ko da sunna aswaki ne, suna ganin yaƙi yana iya kaiwa in wani manta ba bai aswaki ba. Kaga ba wai kamar yana koyi da yayi ba, sunna ce aswaki, amma yana ganin tunda an fito yaƙi, in ya san yadda da wannan sunnan bai aikata ta ba, tana iya jawo yaƙi ma ya kare musu ko wani abu. To ina ga kuma in ka duba halin da muke ciki yanzu da laifuka, kusan duk laifin da aka turo wani annabi musamman dan ya yaƙi laifin. Ka san annaba da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da farko mission ɗinsu na farko tauhidi, na biyu kuma akwai wani laifi wanda particularly wannan al'ummar ta fi kowa yi. Misali Annabi Shu'aibu bayan kafirci babban laifi su tauye mudu. Annabi Hudu bayan kafirci girman kai na Adawa. Annabi Salihu bayan kafirci su ma dai girman kan na Samudawa. Kowane annabi dai, Annabi Lutu wannan laifin na neman maza bayan kafirci. To mu kuma yadda ka san shakundu dukkan laifukan da annaba da kafin annaba suka yi a baya, al'ummar mu tana yi dan annabin mu na gaba ɗaya ne. Sai zama dukkan cututtukan muna da shi, shi kuma yana da maganin duka cututtukan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma ake fifita labarin wancan annabawa alƙur'ani da ya zama magani ga cututtukan da duk muke aikata, don duk laifin da suke muwa muna yi, mun ma wuce yadda suke yi. Tunda su da ina annabi, idan na Annabi Shu'aibu tawaye mudun hatsi muke yi, mu ma na litar mai ma muna yi. Kaga su ba su da fasaha ma na litar mai, ana ta musu wa'azi kan hatsi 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 kan su tawaye. Domin kuma na hannun litar mai ana murgu da lita, wasu ma da haka suke gina gidaje da murna lita su yi arziki, suke sun je Maka sun auren da yansu da wannan kuɗaɗe. To kaga ai irin wannan kenan. To ba abin da ba a yi na tauye mudu ko tauye haƙƙin mutane. A wai za a ranar Allah bi qaumin su'an, in Allah ya nufi wata jama'a da azaba, to nan fa fala maraddala, wani bai sai mai da azabar ba. A baya Maulana ce ya karanta mana inda Annabi Ibrahim ya nemi a ɗaga ƙafa, Ma mutanen sa ko da na kwana ɗaya ne, ko da na kwanaki ne. Falamma zaba Ibrahim wa rabbu wa ja'at bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Wannan mujadalar a suratul Ankabut an kawo ta billah billah. Falamma an ja'a sunna Ibrahim qala inna mulku ahli hadhihi alqarya inna ala kanu la wa mujadala qala inna fiha luta qalu la na'lamu man fiha da najjanna wa ala lara da gargar gari. Yanzu idan gari akwai musulmi guda kaza, gida guda, za mu halakar da gari? Suka ce a'a. Idan gari akwai musulmi kamar mutum kaza, za ku halakar? Suka ce a'a. Kai, in akwai musulmi guda ɗaya kamar ɗaya, za ku halakar? Suka ce kai da aka ya Ibrahim a alika na haza. Allah ya ce musu a harshen annabawan, ka kauda kai gaban wannan, inna qad ja'a amru rabbika, lamarin Ubangiji. Falan ma ja amruna wa lamma ja amruna da aka yi tafiya a bayan kafirai, su ma waɗannan nasu ya zo na azaba. Wa innahum atihim azabun, shi yasa ya kawo shi da fi'ili da fa'ili atihim, ba wai sayatihim ba ko ya atihim ba, a'a, atihim. Yanzu haka na gangarowa na zuwa, ba da yin tsayawa. Fa innahum atihim azabun ghayru mardud fala maraddala. Fa idza aradna bikum su'an fala maraddala, ba wanda ya sai bayar. Fa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiya fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. In muka so halakar da mutane a ƙarya, to mutanen da muka naɗa su shugabanci a garin, muka naɗa su a suka zama shugabanni, sai su zama in mun musu umarni su ƙi umarnin Allah. Amarna mutrafiya, maimakon su yi biyayya, fa fasaku an amrin lahi kenan, fa fasaku fiha fa haqqa alaiha alqawl. Sai maganar Allah ta la amla anna jahannama min al-jinnati wa nas sai tabbata akan su, sai Allah ya halakar da su. Fala maraddala wa ma lahum min dunihi min wal, ba su da wani koma bayan Allah da zai ba su kariya ga barin azabarsa.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وشديد المحال. هو الذي الله الذي رفع السماوات وهو الذي مد الأرض هو الذي يريكم البرق. Allah nan dai da sura nan ta buɗe da shi, shi ne wanda yake nuna muku albarka, walƙiya, khawfan, in kun ga walƙiya kuna jin tsoro, in kuna matafiya kada ruwan sama ya sauko ya jiƙa ku. Yana cewa balajina alaikum in kana bikum azam min matsari. Kaga ruwan sama yakan dan cutar kenan ya jiƙa matafiyi. A khawfan wa tama'an, da kuma kwaɗayi na samun ruwan saboda tsiro, saboda abinci. A lokaci guda kuma khaufan, walƙiyan na da ba da tsoro. Yana ce Allahu lazi, yana ce alam tara anna Allaha yusji sahaban sima yubayna suka yi alu gaman fatara ruwan qayyim min kilali wa yanzilu min samai min jibalin fiha min baradin fa yusibu mimman yasha wa yusibu man yasha yakadu sana barqihi yazhabu bil absar. Hasken walƙiyan, ya kadu sana barqi, hasken walƙiyan yadda ka san zai tafi da idanu ya makantar da su. Kaga wannan ai da ban tsoro ko. Yurikumul barqa khawfan wa tama'an wa yunshi'u sahaba siqal, shi kuma ya halicci gizagizai masu ɗauke da ruwa mai nauyi. Yusji sahaban, Shi ke hankaɗa gizagizai, sun mai yu'allifu bainahu, sai ya daidaita tsakanin gizagizai. Da wancan gefe da girgizai, can gefe, sai kaga sun haɗe su kan sama rumfa. Yu'allifu bainahu suka ja nuru kaman fatan warka. In ya haɗe ya taru wuri guda ya cunkushe, to sai kaga ya ɗauki ruwa mai nauyi, sai kaga yana zubar da ruwa ta tsakani. A wani shi sahaba thiqal, yake saukar da a yake halittar yake gizagizai masu ɗauke da ruwa mai nauyi. A wai sabbin ra'adu bi hamdihi wal mala'ikatu min kifatihi. Ar-ra'du a nan malamai sun yi saɓani, wadan suka ce ra'adu sunan mala'ika ne, shi ke tsawa in za a yi ruwan nan, wanda zaka ji abokan zaman mu na gabashin nan bare gari za su yi aradu Allah, zai rantse ba zai rantse da Allah ba, zai rantse da aradu Allah misali. To arra'ad sun ce sunan a mala'ikan da yake tsawa wa gizagizan ne, wannan fassara ɗaya kenan. Arra'ad cida, tsaran tsawon shine ra'ad, wato idan mala'ikan ya kore gizagizai ƙaran da suke yi. To idan wani sabbin ra'adu bi hamdihi mala'ika ne, ar-ra'adu mala'ika yana tasbihi, ragowar mala'iku ma suna amsa, wal mala'ikatu min khifati. Idan kuma ra'adu cida, to idan mala'ikan ruwan sama wanda kowa ya sani mala'ika Mika'il, shi Allah ya ɗaura wa ruwan sama da tsirrai da komai da komai da sauran mala'iku da ke ƙarƙashinsa. Idan ya kora gizagizai suka yi ƙaraji, mala'iku suka ji ƙaran tasbihin suka ji tasbihin cida, domin ƙaran cidan tasbihi ne. Idan suka ji, su ma wal mala'ikatu min khifati, su ma sai su yi tasbihi saboda tsoron Allah. Saboda yawanci manyan bayi da suka isa wurin Allah, su cida da walƙiya ke ba wa tsoro. Ana ganewa, ka gane ya ce wal mala'ikatu min maza min khifati, mala'iku ke tsoron cida ya musu ne, suna mala'iku misali. Amma dama mutum ya ga hadiri ya ji tsoro, ko ya ga cida ya ji tsoro, to wannan sai ma ya isa. Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa wallahi na lura da manzon Allah suna san duk ran da hadiri ya haɗe a Madina, wallahi sai ga fuskarsa ta yi jawur, hankalinsa bai kwanciya, ba zai zauna a zaune ba, sai ya fita ya dawo, ya shiga ya fita, ba zai taɓa nutsuwa ba sai an tsinke da ruwa. To ka san ba wanda ya kai sai da Aisha koyon karatu, sai ta tambaya, ya Rasulullah, me yasa ne kai daga kana haka? Yace ke ba kya tsoron mu ma mu zama kamar adawa? Falamma ra'ahu aridan mustaqbil awdiyati qalu hadha aridun mumtirna. Allah ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alimun tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Ba kya tsoron mu ma mu zama mu ɗauka ko ruwan saman ne mu ma mu ce hadha aridun mumtiruna, bayan kuma azaba ne? Ba ku sani ba shi Allah na ba mu amsa bal huwa masta'jaltum bihi. To tsoron Allah ne ya kai ya kawo har ya zama haka, cewa sai ruwa ya sauka sannan hankali sai kwanta alaihi salatu wassalam. Ba dan kansa ba, dan mu al'umma da kullum yake nema wa gafara alaihi salatu wassalam. A huwa allazi yuriikum barqa wa shi samu suka wa sabbihu bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa. Allah ke jefo tsawa daga sama. Anan wannan malamai sun rawaito sababin saukan wannan wa yursilu sawa'iqa iri biyu. Akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, da shi da Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wani bai yahude ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, shi kan ma tambaya ne na izgilanci tunda ya sani. Ya tambaya Annabi, wai Allah ka kan Allah gwal ne ko na azurfa ko na bakin ƙarfe ko na yahudu billah. To shi kaga ya sani tunda bai yahude, ma'ana yana da littafi daga Allah, ya san cewa Allah ba jiki ba ne in dai littafin sa da kyau. To da ya faɗi wannan sai aka saukar da tsawa ta kona shi. Sannan akwai riwaya har yanzu na cewa wani babba cikin kafirai shi ne hakan ta faru da shi.
Annabi sallallahu alaihi ya tura masa a ji a masa wa'azi ya musulunta har ne da ya je sai ya ce to mimma min yana cewa Allah Muhammadu kan na menene, daga azurfa haka yake ko daga zinare ko daga ne? Sai hankalin sahabbai ya tashi. Da suka dawo sun kama hanya ba su ga wurin ba sai da tsawa ta sauko ta kona shi. Suna dawowa Madina kan su isa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabban da ke wurin Annabi suka tare suka ce mutumin nan da aka aike mu wurin sa tsawa ta kona shi ko? Suka ce ya aka kuka sani? Suka ce yanzu Qur'ani ya sauko ga manzon Allah cewa wa yusiru sawa'iqa fa yusiru biya man yasha. To har yanzu fassara ta uku, akwai dan uwan Labid ibn Asam, shi daga bayan musulunta, Arba ibn Asam, shi ya zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa ina so ya musulunta amma da sharadi. Me ya sharadi? Mu rubuta alƙawari in ka rasu wannan lamari ya dawo hannuna, ni ne halifan ka, jiran gado kawai nake. Annabi ya ce wannan lamarin na Allah ne ai, Allah ne zai ba wanda ya ga dama. To shine ashe dama ya zo da manufa, in haka ya samu, in bai samu to ya zo da ɗan rakiya. Sai ya nuna ɗan rakiyar cewa da ido ya masa ishara zan ja shi da hira, kai kuma ka zo ta baya ka soka masa makami. To bai san da annabi yake yi ba, da gare ya nemi wa mala'ika haka ya fi sauƙi ƙwarai ko dan mala'ika bai ga annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Ana jin wannan? To sai ya tashi da ya je zai yi wancan ɗin da ya taso, ana cikin haka kawai sai suka ga tsawa ta sauko ta kona wannan, ta kona wancan, ta kona shi wanda yake nufin wanda yake neman halaka annabi sallallahu alaihi wasallam din. To wannan sai ya zama izna wa yusul sawa'iqa. Har yanzu kuma in kuma tunda al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab, ai tun daga ayatu sauka har yau ba daina tsawa ba ko ana yi ko wa yusul sawa'iqa, kaji ma da fi'il mudari yanzu alƙiyama za ta tsaya ma wata kila ba za a daina tsawon nan ba. Wa yursil da mudari, Allah shi ke aiko tsawa, sawa'iqa jam'u sa'iqatin kenan. Wa yursil sawa'iqa fa yusibu biya man yasha'u, da tsawon nan zai samu wanda ya ga dama, kamar wancan kafirai da muka lissafa guda uku. Wa hum yujadiluna fillahi, inda wannan labarin ne kaga wadancan wancan arnen da aka turawa sahabbai tsawa ta ƙona shi, yana cikin jayayya akan Allah, wai Allah gwanne ko na zinariya tsawa ta wa hum yujadiluna fillahi. Idan ko bai wuni ne shi ma huwa yujadilu fillahi da tsawon ta same shi. Idan kuma wannan wanda ya ce a bashi annabi da alƙawari in ya rasu shi zai karɓa, shi ma tsawa ta ƙona shi, shi ma huwa yujadilu fillahi kenan. Kaga duk dai huwa yujadilu fillahi wa huwa shadidul mihal. Allah kuma in ya zo kama bawa, kamunsa da ƙarfi ne da tsanani, wanda ya fi kowa kamu, wanda ba dabara da ta iya da za ta kai dabarar kamun da Allah zai ba.
Alhamdulillah.
Allah ne. Allah mana gafara. Allah ya ji kanmu, ji kan iyayen da iyayen da wani Allah saka shi da alheri. Allah ya ji musulmi da wata da yanka albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatu da wani yanzu albarka da sallallahu alaihi wasallam. A ɗaukaka musulmi da musulunci, Allah ya kare gari su. Allah ya ba mu na kushe lafiya albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi damuwar da ake ciki. Ya yi kunci ya kawo wadata kuma ya kawo zaman lafiya, ya yi mana tsoro albarka da sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى
آمين.
Ba dole ne kawai. Masha Allah, alhamdulillah.